Ok, mai girma Vice President Kashim Shettima ya ba shi gudunmuwa, yana ɗaya daga cikin wanda sun ba shi gudunmuwa na zama minista shi. To amma kai, mai girma Vice President ya baka gudunmuwa na zama minista, kai wa ka ba gudunmuwa? Wa ka taimaka? Mai girma Vice President ya ɗauko ka, ya sa ka an ba ka samu minista da zimman ka taimaka, koma ka dawo su ɗin ka taimaki jama'a. Za ka iya fito mana da mutane 20 ko mutane 10 da ka ce yau ga su ka gina su ka taimake su saboda za su kawo mana ƙuri'a?
Kuna ta magana Kashim Shettima nan, sun nuna kuma fa kamar ba za su tafi da shi ba. To me na ku na kuma hakiki cewa?
Ryan, ina APC dan Kashim Shettima ne. Ni ina APC dan Kashim Shettima ne.
In ba su tafi da shi ba fa?
Zan fita. Shine gaskiya al'amari. Ai jam'iyya ana kana yin ta ne dan maybe ka ga wani ne mutumin kirki a cikin jam'iyyar. Ni yanzu kaga ni a matsayina ni Shehu Zango, wani Shehu Zango. So ni na dubi wane ne Kashim yasa nake bin shi Kashim. Na dubi kyawawan halayensa da kyawawan ɗabi'unsa da kuma yadda yake ɗago matasa. Yake ɗago matasa. Yau idan ka je Borno State, duk wani matashi da za ga ya zama wani a Borno State a yanzu, yake riƙe da mukami a Borno, Kashim Shettima ya ɗago shi. Yanzu ka je koma office ɗin shi a Villa, ka je office ɗin shi, ka duk matasa ne ya ɗauka yake aiki da su. To duk wanda za ga yana yi da matasa, yana ɗago matasa saboda gobe in ba sa nan, su matasan nan su kaga mai halin Sardauna kenan. Sardauna ai lokacin duk matasa ɗauka su Maitama Sule, duk suna matasa, duk su ya tafi da su. Yau su Maitama Sule har su zama wasu, su zama dattawa, har yau masu Maitama Sule ba sa nan, ba sa raye. To ya kamata mu dinga koyi da irin abin da Kashim Shettima yake yi. So ni ka yana ɗaya daga cikin abin da sa nake son, yana da tausayi, sannan kuma yana da haka a inda ya bari Zenith Bank. Idan za ka je Zenith Bank, har yanzu ba a yi wani ma'aikacin Zenith Bank wanda ya riƙe Zenith Bank, ya aiki a Zenith Bank, wanda yake da mutanen Kashim Shettima ba. Duk yau in za ka tara yawancin ma'aikatan Zenith Bank wanda suka zama wasu yanzu daraktoci, su zama manya a Zenith Bank, wallahi yawancin Kashim Shettima ya dasa su. To irin mai halin irin wannan shine zaka bi a siyasa. Mai tunani irin wannan shine zaka yi kwaɗayin bin shi a siyasa, saboda kai ma kana tunanin shi ma zai ɗago ka ka zama wani abu. Amma duk wanda kullum sai dai ka bi shi, kullum ka bi shi, burin shi ka zama kullum ka zama abin da yaron shi, bai tunanin ya ɗago ka, bai tunanin ya taimake ka zama wani abu, ai wannan ba mutum ba ne. To mu har dai wannan shine dalilin sa ka muke yin Kashim Shettima. Yau in har ba tsayar Kashim Shettima, mu mai amfani ma APC? Ai ba mu da amfani. Sai ka koma ka bi mai gidanka. Ko da za mu tsaya, ina mai tabbatar maka gudunmuwan da APC take son bata ba za mu bata ba. Saboda menene? Mu mai gidanmu ba a yi da shi, me amfanin mu? Saboda an nuna mai gidan bai da amfani. Kuma shine babban kuskuren da APC za ta yi, ta aje Kashim Shettima a wannan yanayin da wannan sabuwar jam'iyya da ake gani ake raina ta, wannan sabuwar jam'iyya na ADC da ta fito ake raina ta, da haka APC fa ta fito ake raina ta. Za mu sha mamaki. Ba yanzu ba abu ba wai rigimin ba wai magana aje Kashim Shettima ne a gaban ba, magana ya za mu fuskanci abubuwan da ke gaban mu, a gyara jam'iyya, a zuwa ɗinki, a taimaki jama'a, a ba masu jama'a mukami, a taimaki, a ɗauko masu jama'a wanda suke da jama'a, wanda za su iya komawa grassroots su taimaki jama'a, a ba su mukami su koma su taimaki jama'a, saboda kangin talauci da al'umma suke ciki a yanzu shine matsalar mu. Saboda idan zaɓe ya zo mu samu abin da muke so, amma in ba haka ba za mu sha mamaki wurin alƙalai. Su ne alƙalai masu ƙuri'a, su ne masu yanke hukunci. Wallahi za mu sha mamaki a wurinsu idan Allah ya gama 2027. Za su ba mu mamaki, za su ƙara ƙuri'a su. Yanzu fa ba da ba ne. In da mun murɗe musu zaɓe ko da wasu murɗe musu zaɓe, wallahi yanzu zaɓe ba zai murɗe ba, saboda talaka yanzu kanshi ya waye, ya gane ƙuri'a shi tana da amfani, ya gane shugaba mai alkhairi shine ya kamata ya zaɓa. To ba abin da zaka iya ba wani talaka yanzu in ba yanzu talaka akwai ƙuri'a shi, yanzu talaka zai yi ko menene. To ya kamata mu dawo mu gyara matsalolin da muke ciki a jam'iyyar. Mu ne da kanmu za mu gyara matsalolin jam'iyyar, wasu ba su gyara mana matsalolin jam'iyyar ba. Yau jam'iyyar nan idan ba ta ba mu, shine gaskiyan al'amari.
To muna godiya.